Allah ka taimake mu. Allahul musta'anu, Allahul musta'anu, Allahul musta'anu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Wa alaikum salam. Sandaza sandaza. Wa alaikum salam. Yau muna 19 ko 19, 18, 18 ne ko 18 ne ga watan Jumada Thaniya, shekara 1443 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, muna cikin ibada wajibi, aiki ibada na zuci na huɗu shine at-tawakkul. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, al'umurul munafiya lit-tawakkul. Wannan alura da su ƙwarai da gaske. Waɗannan al'amura da malamin ya kulla mana yake joro mana, kowane ɗaya idan mutum yayi to ya kore tawakkuli, ƙarya yake, ba shi da tawakkuli. Suna kore, shine almunafiya, masu kore tawakkuli ne. Gace ka dogara da Allah sannan kuma a ganka kana bokanci. Ka ce ka dogara da Allah sannan ka yi camfi, a ga kana yin camfi, a babu alamar dogaro da Allah duk mai yin camfi. Babu alamar dogaro ga Allah duk wanda ya je wajen boka. Shine gashi nan at-tanjimu wal kahana. An gane bokanci da dogaro da taurari, at-tanjimu dogaro da taurari, ce ai tauraro kaza sai ta bayyana sannan zamta, tauraro kaza idan ta bayyana akwai ma alkhairi, idan ta bayyana ai tsiya za a yi, ai bala'i za a yi, kaza kaza za a yi. Akwai masu ilimin tauraro kaza ga shi kaza, tauraro kaza an kaga ya fito lokaci kaza sarrafa ce, a wadare da ce, a karabu ce, duk gashi nan taurarin nan sun karance su, kowanne yana da suna, suna nan yanzu. Tauraro kaza suna da za ga wani sayan ana bubbuga ƙasa ɗin nan ana auna taurarin da shauransu. Wala kahana da bokanci, at-tanjimu taurari, an gane, wal kahanatu bokanci. Wa min al-umur al-munafiyati, malam ya ce yana daga al'amuran da suke korewa, an gane, at-tawakkul aidan, suke kore ainihin wato tawakkuli, dogaro da Allah. Az-zihabu ila al-kahana, tafiya wajen bokaye. Al-kahana jami ne na kahinu. Wal arrafina da masu bugun ƙasa. Wal munajjimina da masu ilimin taurari. Arrafina kenan da munajjimina, wanda suke dogaro da taurari a rinka doka ma ƙasa. Ina fata an ga kuma a rinka cewa ai masu labarin aljani ne zai zo ya baka labari, dama suna like da kai ai. Lima'rifatil gaibi, wai ya tafi wajen boka ko taurari, masanin taurari, an gane, dan sanin gaibu, haramun ne wannan. Wa ma'arfati mallazi saya hasulu, zuwa wajen boka dan sanin me zai faru gobe fil mustaqbal a rayuwarsa, babu abin da zai sai kullun sai ya je wajen boka. An ga in tafiya zai sai ya je wajen boka, kasuwanci ne, menene, duk sai gobe abu kaza zai faru, gobe abu kaza zai faru, komai sai ya buga, ko komai sai ya je ya tambayi boka, an gane, ya san cewa me zai faru gobe. Malam ya ce walau kana almu'minu mutawakkilan ala Allah, da mu'mini ya dogara da Allah dogaro na gaske, haqqat tawakkuli, dogaro na gaske, ai ma kasa da ahadan gaira, da bai nufi wani ba in ba Allah ba. To zaka nufa in dai dogaro zaka yi cikakken dogaro, ka nufi wani Allah. Wala ɗalaba ma'arifata mallazi sayahsulu, ba zai taɓa nema ba in dai da ya dogaro da Allah dogaro ɗan gaske, dogaro na gaske, ai ba zai nemi sanin abin da zai faru gare shi ba. Min allazi la yumkin lahu ma'rifatul ghaibi, ga wanda bai taɓa sanin gaibi ba. Mutumin da ba zai taɓa ba, duk wani boka da ya kasance ƙarya yake bai san gaibi ba. Aljanu ne suke laba wani waje suke zuwa su gaya mara, ko wanda suke tafiya sama su sato jin nan. Da hadisin Buhari ya tabbatar mana da cewa ɗori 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 suke aljanin. Sun je can in suka ji kalma ɗaya za su ji an faɗa wa mala'ika. An gane, daga cikin kalmomin da aka gaya mana, sai su ji ƙwaya ɗaya irin sato nan da aka ce sato jin nan, in suka zo su gaya boka ɗayan nan sai su gaya maƙarya 100 su ƙara da wannan, sun ji an ce kaza, sun ji an ce, duk ƙarya ne.
Shine sai mutum ya je sai ya ce ayi boka ya dace, da wahala ya dace ma da ɗayar. Dan kullun ƙarawa saman tsaro ake da ba sa jin ma, amma fa sun dace ce mun ji kaza, mun ji kaza, mun ji kaza, duk ƙarya ne. Sai su ƙara ma kaza ba 100 in ji annabi. Ka gani a ƙwaya ɗaya sun ƙara man da ƙarya 100, ka ga ba za a dace ba. To akan me qala Ibnu Taymiyyah, shaykhul islam Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ya ce Allah ya marhama, lamma arada Aliyun bin Abi Talib, lokacin da Sayyidina Ali dan Abi Talib yayi niyyar an yusafira ya tafi liqitalil khawariji, an gane ya kar khawarijawa, da mun shi fara ya kasu, sannan daga baya kuma duk wata daula ta zo ta ya kasu, aka mukurkushe su. Sai yasa za ga su khawarija yanzu sun narke, sun koma suna ɓangaren aqida. Shi'a ce hayin take da daula, amma da khawarija su kan suna da daula. To su ɗan fito na fito ne khawarijawa, su ba sa munafunci, ba shi'a ba ce da su a hankula. Yanzu kana tare da abokin ka ɗan shi'a sai ka daɗe kawai ka gane shi ba, ka daɗe wallahi. Sai dai a hankula in yana ƙoƙarin kuma zai bayyana ma ya daina taƙiyya. To inda za ka fara gane shi ya ringa cewa kai ni fa sabon nan wallahi kai na yanzu ban fahimci ba fa. To a nan za ka dan fara fahimtar sa, so yake so kuma magana. Wallahi ni ba gani nake mutane ne fa irin mu, kuma ba za su iya sabo. To kaga ya fara soko malamar, ai a hankula zai ringa ma shi dan shi a mugu ne, a hankula zai ringa soko ma abin. To in gaji kuma kayi shiru, ka gane kana kai wani dan shi ne da mun kai, to Allah da ba zai ƙara ba. Ina fatan ka gane. A malam ai ba shi an ci ba ne wannan, kai kake ban shi an ci ne. A wannan shi ne kuma kakka kare min irin wannan maganganu da za ka kiyaye ka ban ne, eh zai kiyaye ka, amma Allah in baka ba Allah ya sauka. To da mun kai jahili ne, baka zuwa makaranta ko baka ba ne, sai ku haɗu ku ta cin mutuncin sabbai. Sai ka je na ta fito ma da abubuwan, sai ka je na fito ma, sai ka je na ta fito ma, ya ce ma ai irin ainihin gwagwarmayar da Ayatullahi Hukumaini yayi a Iran ta fi gwagwarmayar da sabbai suka yi. Billahi dai sai ya gaya ma haka. Ya juyin juya hali ya rinka kaiwa yana kawowa, suna korarsa yana gudun hijira har ya zo ya karɓi ƙasar. To da ya karɓi ƙasar me yi? Ai shi an ci ya karɓa. Mugun ɗan shi'a ne, da halin suna sosai a garin. Na fata an gane, ya rinka kaiwa yana kawowa, dole sai an shi an ci gangariya, an karkashe ahalin sunna, haka akai. Da ya karɓi ƙasar me haka yi? Ai shi an ce ƙoƙarin yaɗawa. To zai ƙoƙarin yana ta soka ma wannan abubuwa. To in ka amince shi kenan, in ba ka amince ba kuma in kai ma irin wannan abin da na gaya ma, kakka ƙara shi an ci ne wannan, kan in ƙara ji in ba ka zan rabu da kai har abada, ko in shaƙe ka billahi lazi mu mutu tare. To ba zai ƙara ba, shi kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To amma su khawarijawa yan fito na fito ne, su kuru-kuru idan kai ba za su gaya masu ce kafirci ne kuma sai yaƙe ka. To da Allah ba a yaƙe su ba kuwa? Nan da nan za a yaƙe sai sa su aka yi ta yaƙa su. An gane da kyau ko? Eh, su kuma ba sa sabo. Ba khawariji ba zai ma sabo ba. Ba khawariji ina fatan ina ganin duk wanda ya sabo kafiri ne, yasa su ba sa sabo. An gane kuma aqidar su kana yin sabo duk kankanta zai ce ma kafiri ne kai, su yaƙe ka, su kashe ka. Su ba sa kashe kowa sai masu sallah. To ka kuwa dole ya rigima da su. Sai yasa sai da na Ali je ya tura ainihin wato bawan Allah nan Ibn Abbas, mai ilimi ne yake ja da su. Ya je ya wayan musu da kai, aka samu wajen mutum 10,000 suka waye suka fahimta, ya dawo da su. Shauran kuma suka kafe, sai na Ali je ya yaƙe su. To wai labarin yake ga ma na tafiyar. Wa arada lahu munajjimun, sai wani masanan taurari ya tare sai da na Ali. Faqala ya ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, la tusafir, kakkai tafiyar nan yau, fa inna al-qamara fil aqrabi, domin wata yana cikin manzila ta aqrab. Za ga inda ka san me ake cewa kunama, aqrab ai kunama kenan. To in ka sana suranta maka kora tauraro, wannan aqrab din da suka faɗa tauraron waya yana da kama da aqrab din ne, yana kama da me ainihin wato ita kunamar. Duk za ka gansa taurarin, ina jin wajen guda 15 ne haka za ka ji. Fa innaka in safarta, domin in kai tafiya, wal qamaru fil aqrabi, wata ya shiga cikin manzila ta aqrab ba, hazama ashabuka, jama'a ka ba su samu nasara ba, rugurugu za su zai au kama kala, ko kamar da yadda ya ƙarya ya kirkiro ya faɗa. Qala aliyun, sai na da ya ce bal, to da mun ba je garin matsafa ba a Iran ne, sai ya ce bal nusafiru, mu za mu tafiya ne sakatan billah. To kaji yadda zaka ga mar, mu.
Za mu fita muna masu dogaro da Allah, wa tawakkulan ala Allah, mun amincewa Allah, ba abin da zai same mu, da abin da ya same mu ƙarya ne, ba tauraro ba ne. Wa tawakkulan ala Allah wa takziban laka, kuma za mu fita dan ƙaryata ka. In ku haka ibata ka yadda da maganarsa, ayya ka taɓe, baka dogara da Allah ba kuma ka yadda da shi. Za mu fita muna masu dogaro da amincewa da Allah da ƙaryata ka. Fasafara yayi fita ya tafiyar sa malam, na fata an gane. Fa burika lahu fi zalika, kuma ka samu albarka a wannan tafiyar. Fi safari hatta qutila, har sai da aka kashe ammatal hawariji. Kaji ko kaga ƙaryarsa ta tabbata, in ba gaba da ya yarda shikenan ba zai fita ba. Hawarijawa su rinka samun nasara, su samu ƙarfi, kuma duk da ya tashi fitan ba zai samu nasara ba, tunda bai dogara da Allah ba. Aka kashe mafi yawan hawarijawa, kun ji, kaga ba kashe jama'a sama da ya ƙarya ya ce za a kashe mafi yawan jama'ar ka. Wa kana zalika, hakan sai ya zamo min a'zami ma surra bihi, yana daga mafi girman abin da aka yi farin ciki da shi, domin wannan fitar da Sayyidina Ali sai da ya kashe su irin kisan adawa, hatta shugabansu a wannan fitar aka kashe shi. Haisu kana qitaluhu lahum, yayin da ya zamanto ya kasu da ya je Sayyidina Ali yayi ya yaƙi khawarijawa bi amrin nabi, annabi ne ya umarce shi. Annabi ne ya ce za ka riski wasu mutane, ya faɗa musu siffofinsu, su yaƙar musulmai suke, an gane, ba sa yadda da hadisan annabi, su alƙur'ani kawai za su yadda da shi. Su muke ce su yanzu ƙur'aniyuna, su ƙur'ani kaɗai, duk maganar da annabi ya faɗa ba sa yadda da ita. Ya ce idan ka gansu ka kashe su katala adin, annabi ne su, annabi ka kashe su kisa na irin yadda alƙadawa a su kisan ƙurus, an gane, eh, kai musu kisan kundubus gaba ɗaya, ka kashe su karkaba ɗaya daga ciki da ɗalibar ikonsa. Ko suka gudu, to waɗanda suka ɗan gurgudun nan su ne suka ƙara haɗuwa, suka yi mitin, suka zo suka dare da asuba suka kai sai da na Ali. Ya khawarija ne suka je, ina fatan gane, domin ƴaƴansu da matansu da suke cikin Iran dukkan su khawarijawa ne. Sai suka dawo, bayan sun dawo sai suka dawo suna baƙin ciki cewa ai wani an kashe babansa, wa ya kashe shi? Sai da na Ali ne a yaƙin khawarijawa, an kashe wansa, an kashe ganin babansa, an kashe menene. Suka dawo suka kumbura a cikin zuciyoyinsu da baƙin ciki, an kashe musu iyaye, wa ya kashe sai da na Ali? Daman dukkan san kalora ya sababbin shiga musulunci ne, ko wani ma ya shiga musuluncin dan ƙarya, dan an fi ƙarfin su. Da Sa'ad dan Abi Waqqas ya je fata fata da ainihin abin da suke bauta na wuta. Dan Allah ana ganewa kenan, suka kullace sai da na Ali, shine tsakar dare kuwa da asuba suka kashe shi. Walau sami al-mu'min khabaran, da a ce mumini zai ji wani labari min kahinin na boka, au arrafun, ko kuma na mai ainihin wato dangwala ƙasa, shine arrafi, au munajjimin, ko kuma wanda yake masanin taurari. Fal khairu kullu alkhairi, me ya kamata yi? Alkhairi, cikakken alkhairi lahu gare shi, alkhairi, cikakken alkhairi gare shi, fi me? Fi mukhalafatihi, tana cikin saba wannan bokan ko wannan mai ainihin wato dangwalan ƙasar, ko mai yi da carbi. Ku sani hadda mai yi da carbi zai ruɗe ka, ba zai rinka yi da ƙasa ba. Sai ka ji ai shi ba ƙasa yake ba, carbi ne da shi, a carbin yake irga wannan ƙasar. Ina fata an gane, mara ce malam, in yi haka zai haka sai ya yi ɗaya, ko ba za ka suke ba, sai ya ƙara haka, ya haka, ya ba da ɗaya. To duk inda aka zo ba a yi biyun nan ba, ɗaya ce ta bayar, to akwai sharrin da yake ciki, akwai fasarar da yake ciki, akwai fasarar da yake ciki. To ai da carbin ma zai yi haka yake, ya ja, in ya ja ɗaya, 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 ba shine mara ba, sai ya ƙara ja, ya ja, ya ja, duk inda ya ƙare carbin to zai gaya ma abin da karatun yake daidai yake da zanawa a ƙasa. Dan Allah na gani, sai ya gaya ma, eh to yanzu da alkhairi, saboda haka marar take bayarwa, ko kuma a'a wannan marar bi ce ta rugu ba ɗaya ba. Sai ya ce ma to shi ma kuma sharri ne, kaza ne, kaza ne. Da haka ake, suna nan a garin nan, suna nan da yawa, bokaye ne, matsafa ne, kuma mutane da dama a garin nan suna nan, maza da mata ake gani suna dodo dodo, yanzu har da maza, kororo kororo, loko loko. Idan baka shiga wannan gari ba malam, inda ka san musulunci bai bayyana ba a garin nan ma, loko loko kaga mutane sun rashe, manyan mutane malam suna jira su shiga. Namiji da mata muka sani, amma yanzu maza malam da ya dawo daga kasuwa ba zai tafi gida ba, ya fara zuwa a ga me zai samu gobe, me zai faru gobe, wa iyazu billahi. To alheri, cikakken alheri malam, saba wa waɗannan bokaya, saba wa arrafu, saba wa masanan taurari, wa adam i'tibari ma qalahu, shine alheri gare ka. Kada ka yadda Kar ka yadda kai izina da abin da ya faɗa. Duk abin da ya faɗa a take a nan ma ka ce da shi ƙarya ne. To kuma daga ce shi ƙarya, me yasa zaka je ma? Me yasa zaka je? Zuwan kaɗai ya kai kwana 40 baka da sallah ko baka yadda da shi ba. Dan Allah ka ji wani bala'i. Wannan kaɗai ya isa bala'i. In ka yadda da shi ka kafircewa annabi. Idan ka je kawai sai ka kwana 40 baka da sallah, haka annabi ya ce, hadisi sahihi gangariya. Ka je wajen boka haka kawai baka yadda da abin da ya ce ba, sai ka kwana 40 baka da sallah ta farilla. Ka yarda da abin da ya ce, kin yarda da abin da ya ce, shi kuma an kafirce abin da annabi ya zo da shi. Haka annabi ya ce, hadisi sahihi. To ina ruwanka da zuwa wajen boka? Kawai misali in kaddara taraka yi, dan suna nan duk sun iya, suna zuwa suna koya ma abokin kasuwarka ne. Sai ka ji wata ya ce ma yanzu fa da zan fito nan yana na dan duba na ga duk abin da zai faru. Haka za ka je ina nema. Ka gani? To yaso yake ji hankalinka ka ringa dan gaya mara ko ka ringa cewa to ni ma dan yi min mana da shi. Ina nan wallahi kar ka ɗauka irin wannan bokayen ma da suke tsoraye, samari ne, abokanku ne, yan kasuwa ne, za a je a koya musu wai dan harkokinsa su yi kyau. Wai ya billahi. Saboda haka suna su za su yi kayan su ma a gida, a gida su dan tattaba su yi bokancin su san su fito. Abu da zai ce ai da man sai na gani abin ya faru, ai yanzu ma sai na hauna zai na gani, na san wannan abin zai same ni kaza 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 kaza. Taliqut tama'imi, malam abu na uku da yake kore dogaro da Allah, su malamin yake joro ma taliqut tama'imi, liqa layu. At-tama'im jam'i ne na tamima, liqa laya ko guru duk ɗaya ne, wa iyazu billahi.
Ya kama makalla ai yanzu ma application ne a waya ake.
A waya ma duk ana yi na wannan taurarin, a waya duk akwai application ne shi taurarin.
Shi wannan
To me yasa zaka sa shi? Sai ka deleting ɗinsa. A'a, ai sharri ne. Shi sai zuciya ta baka barin nan duba in ga me ake yi, me ake yi. Malam ina jin ka.
Shedan sai shige shi.
Shine nace ma ai sai sa ake son duk irin wannan, kada ka yadda ma kada ka yadda, barin dan leka an gani, sai shedan Sai shedan ya rinka ce ma to dan duba mana, dan kaza dan kaza dan kaza.
Tunda ba yi ne ba.
Ai duk abin da ka san sharri ne a cikin sa to yi nesa da shi, inji annabi. Man sami'a bid dajjal falyana anhu. Karka ce ba zan rudu ba. Shawarar da ake baka, karka ce ai ba ma zan taba ruduwa ba ni kaza kaza. An shi sa annabi ya ce duk wanda ya dujal ya bayyana kada ya je wajen sa. Karka ce ina da ƙarfin imani bari in je, wallahi sai ya kifar da kai. Da ka ji an ce dujal ya dira Kano, dan na kai Nijar. Ka gane, da ka ji an ce ya dira Nijar, dawo na Nigeria din. Haka aka ce, amma karka ce bari in dan leka. Taliqu tama'imi. Malam liƙa layu yana ɗaya daga cikin abin da yake kore kaddara. Duk wanda ya liƙa laya ko ya sa guru bai yadda da Allah ba, bai dogara da Allah ba. In ka dogara da Allah ba ruwanka da guru. Wa min al-umur al-munafiya, yana daga abin da yake korewa littawakkulin tawakkuli, dogaro da Allah, ta'liqut tama'imi, liƙa layu, kama ya fa'alu kathiru min al-juhali, kamar yadda mafi yawan jahilai suna yi. In ba jahili ba zai liƙa laya. Fa yu'alliquna ala sudurihim harazatin, an gane, zarqa'a, ya su rinka sa layu a wuyansu ko koriya, shine zarqa'a shudiya, au auraqan, ko kuma su rinka sa takaddu, a takadda za a yi rubutun, ya khudunaha min ad-dajjalin, kaji ba, daga wajen dujal, dajjalai batattu. In an ce dujal shine mai ainihin wato siddabaru, kalmar ainihin dajjalu kenan, wanda yanzu sai ya nuna ma tsafi, matsafi ya nuna ma abu ya gaban gaske. Ba annabi ya ce zai shiga aljanna ba, annabi ya ce kuma ƙarya ce, kana shiga wuta ne. Sai ya nuna ma ga wuta, da wutar da aljanna fa zai rinka tafiya, duk ƙarya ne a idan ku ne, saboda Allah ya mata sahiri, a idan ku ne za ku rinka ganin kamar wutar, amma duk ƙarya ce. Da ya kama kai duka faɗa wutar, kana faɗa annabi ce aljanna za ka tafi. Duk ƙarya ce, ba wata wuta. Kuma yanzu yanzu nan zai kalli ruwa sai ya ce ya kafe, in ba ku bi shi ba, ba ku ce kun yadda shi Allah ba ne. Yanzu yanzu nan.